Yau za mu tashi addu'a ta 74, gabar magana ta 26, du'a'u salatil istikhara. Du'a'u salatil istikhara, addu'ar sallar istikhara. Akwai abu guda biyu, addu'a ɗin da kuma sallah ɗin. Abin da ake nufi da istikhara shine bawa Allah zaɓi. Duk lokacin da mutum musulmi ya himmatu da niyyar aikata wani aiki wanda bai san aƙiba ɗin wannan abu mai zai zo masa ba, alheri ne ko sharri ne, to wannan an so ya bawa Allah zaɓi akan abin da zai aikata, don Allah shine ya san ƙarshen al'amura. Kasuwanci ne, tafiya ce, mu'amala ce ta kuɗi za ka yi da wani ko na makamancin wannan, to yana da kyau a bawa Allah Maɗaukakin sarki zaɓi don Allah ya zaɓar maka abin da ya fi alheri. Sahabbai suka ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'allimuna al-istikharata kama yu'allimuna surata min al-Qur'an. Manzon Allah yana koya mana addu'ar istikhara kamar yadda yake koya mana wata sura cikin Alƙur'ani mai girma. Yadda yake koya musu Ƙur'ani, haka kuma yake zama yake koya musu wannan istikhara za mu karanta. Malamai suna cewa duk wanda ya bawa Allah zaɓi a cikin al'amuransa to bai zai nadama ba. Kafin ka yi abu ka ce ya Allah ka zaɓan mun abin da yake alheri akan wannan lamari, ko aure ne ma, ko aure ne zai iya yiwa a zahiri ka ga abin alheri ne, amma kuma wataƙila akwai wani sharri da yake tattare da shi baka sani ba. To amma yayin da ka ba wa Allah zaɓi, to sai ka ga Allah ya bayyana maka abin da yake alheri kuma ya taimake ka. Akwai abin da mutane suke faɗa wai in an yi istikhara wai za a gani wai a ruwa, ko za a gani a mafarki, ko za a gani a kaza, ko za a nuna ma, ba abin da za ka gani. Ba nasi bai zo ce za ka ga wani abu ba, ko za a gani da daddare, a'a ba lallai ba ne. Kawai abin da ake so ka ba wa Allah zaɓin. Idan ya yadda za ga ya sauƙaƙe maka hanyar yin abin. In Allah ɗin ya yadda, hanyoyin yin abin, hanyoyin zartuwar abin, hanyoyin tabbatar abin za ga sun zo cikin sauƙi. Idan kuma bai yadda ba, to za ga ana samun matsala a hanyoyin, sai an zo kamar zai yi sai ga ya lalace. To addu'a ka ce ta karɓi, kakka damu. Ko kuma ma abin ka ga ya fita a ranka. Galiban in dai kai addu'ar, in dai ba alherin ba ne, to sai Allah ya cire san abin a ranka gaba ɗaya, ka ji zancen sa ma baka so. To in ka ga haka, to ka haƙuri kurum, kakka matsanta ko wani a gefe ya matsanta ma ya ce sai ka yi. In dai ka yi addu'a ka ji abin nan bai kwanta ma a rai ba, to al-insana na nafsihi basira, mutum shi ya fi sanin kanshi, sai ka haƙura tunda dai hankalinka bai kwanta ba akan abu. Ban sani ko yan wasa suna fahimta. To sannan kuma istikhara wani baya zuwa yawa wani, kamar yadda ake cewa ai na bawa malamai su mun istikhara. To wace ka ba wani malami ya maka istikhara? Kamar yadda da yawa malaman bid'a suna halakar da mutane ta wannan babin. Komai sai a ce a aje ai mai istikhara. Ba inda aka ce wani ya je maka, kowa yi da kansa ne. Menene sai ka sa wani ya maka? Kurin ka daga hannu kai wannan addu'ar ka ce ya Allah ina neman ka zaba mun abin da ya fi alheri. Sai a zo a zauna a ta karɓan kuɗin ku kurin, ya karɓi kuɗin ka, ya karɓi dabbobin ka, ya karɓi kaza, ya karɓi kaza, wai ya je ya ma istihara. Kuma har ma yanzu wasu istihara an mai da shi ma kamar tsafi ma, sunan istiharan ma ce a wani in baka abin nan ba ai zai je ma istihara, ma'ana zai je maka sharri ko zai ma sihiri. So ku gane cewa kawai abin da ake da buƙata, duk lokacin da ka fuskanci wani aiki kana so za ka yi, wani abu na duniya kana so za ka yi shi, kuma al'amarin nan baka san me zai zo maka ba, wataƙila alheri ne, wataƙila sharri ne, to sai ka ba wa Allah zaɓi. Kai sallah raka'a biyu ba ta farilla ba, nafila, ba sai ka tsawaita karatu ba. A tahiya kana gama tahiya kafin kai sallama karanta wannan addu'a da za mu karanta yanzu, ko kuma bayan ka gama sallama ka ɗaga hannunka karanta addu'ar, sai ka faɗi buƙatar da kake so Allah ya zaɓan maka alheri ɗin akai. Wannan shine abin da ya kamata yan uwa mu lura da shi. Manzo Allah ya yi kuma ya ce a yi, kuma bayan Allah duk na ƙwarai suna yi. Ku rinka istikhara, ba wa Allah zaɓi a cikin al'amuran da za ku aikata na rayuwa. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Rashin yin istikharan kuma shi yasa mutum yake shiga cikin matsala, sai mutum ya je tinkari wani abu ba tare da ya ba wa Allah zaɓi ba, sai zai samu damuwa kuma.
Amma akwai abin da ba istikhara a ciki, kamar bin Allah. Duk abin da yake ibada ne, bin Allah ne, ba sai ka ba Allah zaɓi ba a ciki. Misali, wanda an riga an sani mahaq alkhair ne fihi. Yanzu misalin mutum yana so zai yi azumin nafila, zai fara yin azumin nafila Litinin, Alhamis, sai ce bari je istikhara. A ko mutum yana so zai je aikin hajji, Allah ya ce a je aikin hajji, sai ka ce za ka yi istikhara, ko alheri ne ko sharri? Alheri ne zuwa aikin hajji. Ko mutum zai je umra, wai sai ce sai ya yi istikhara, sai na ba wa Allah zaɓi. A'a. Ko mutum zai yi wa iyayensa biyayya, sai ce sai ya yi istikhara. Ko mutum zai je makaranta neman ilimi, mutum zai je makaranta neman ilimi, ilimi abun so ne, shari'a ta ce a je a yi ilimi, alheri ne a cikin ilimi. To ba mutum zai karatu sai ce wai sai ya je ya istikhara. Allahumma illa akwai makaranta kaza, akwai makaranta kaza. Shi tafiya karatun abun so ne, to amma zaɓin makarantar shi za ka iya istikhara a kai. Ya Allah, ga makaranta kaza na samu admission, ga kaza ma na samu admission, ka zaɓa mu wacce tafi alheri. Ko kuma ya Allah, ina neman admission a kaza, ina neman admission a wurin kaza, Allah ka zaɓa mu abin da ya fi alheri. Amma ɗan adam ɗin ya tafi ya nemi ilimi, ai abin so ne. Kamar misali mutum ya ce to bai istikhara akan neman karatu, idan ya ji baya so kurin sai ya haƙura. Kenan ka haƙura, ba za ka je ka nemi karatu ba, to ba istikhara akan wannan. An fahimci wannan? Yawwa, wannan tambaya ce mai kyau. Kuma sau nawa ake mutum zai ta yi har sai ya ga ya samu biyan buƙata. In yi sau ɗaya ma ya yi, idan kuma ya ga zai ta yi, to wannan ya yi sau biyu ne, sau uku ne, sau huɗu ne, har je lokacin da ka ga hankalinka ya samu natsuwa, to sai ka daina yi. Kuma bayan Allah kusan kullum suna cikin istikhara. Kuɗi ne kake da shi, zaka fara tafiya Kwatano kana siyo kaya, kai istikhara, ka ba wa Allah zaɓi, don watakila tafiyan ka ba alheri ba ne, wanda ka zauna a garin ku buɗe shago ya fi maka alheri. In ko baka ba wa Allah zaɓi ba, kace kai wannan din shi za ka yi saboda abokananka suna yi, kana tafiya shikenan sai ka je ka samu matsala, ko ka je ka sayo wani mummunan kayan da za a kame shi, ka tabi ka tabi, shikenan ya zama asara. To yana da kyau mutum ya rinka ba wa Allah zaɓi. Aure ne mutum ya samu zai yi aure, ga yarinya ya ganta tana son sa, yana son ta, dukkan abin da yake da buƙata ya samu, to ka gaya wa Allah, ka ce ya Allah, wannan abu gashi dai a zahiri ina ganin sa alheri ne, amma cikin sa ban sani ba. Sau nawa mutum zai zo ya sai lemo lafiya lau, sai ya je gida ya fasa shi ya je ya ga rubabbe ne. Haka ne? To haka ita ma matar za a ganta kana so tana so, a gaggauce. Wani ma ya ce shi ba sai ya yi wani istihara ba, ai kawai komai ya kan kama yi. A'a, kai kuma da zarar din ka ji baka so, to ka haƙura wallahi, komai yadda ranka ya biya wa abun. Daga baya bayan ka yi addu'a kaga wannan abu bai ba, to ka haƙura, shi ya fi maka alheri. Na'am, sai an yi sallah za a yi, an yi raka'a biyu ake yi nafila kafin kai sallama, ko bayan tahiya, ko bayan kayi assalamu alaikum, sai ka daga hannu kai addu'a. Jabir bin Abdullahi yake cewa radiyallahu anhuma, kaga wannan sahabin hadisin ya fito ko? Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha. Manzo Allah yana koya mana istikhara a cikin al'amura duka, kaji ko? Duka. Kama yu'allimuna as-surata min al-Qur'an, kama yadda yake koya mana sura ta Qur'ani, saboda annabi ya himmatu ya ba da muhimmancin istikhara. Qulu yana cewa idan hamma ahadukum bil amri, idan ɗayan ku ya himmatu zai yi wani lamari, falyarka raka'ataini, ya salla raka'a biyu, min ghairi al-fariida, ba na farilla ba. Duk wanda ya himmatu zai wani abu, to ya salla raka'a biyu ba na farilla ba. Thumma liyaqul, sannan ya ce ga addu'ar: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azimi, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyubi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai ce wa yusammi hajatahu. A daidai nan wurin ne mutum zai faɗi buƙatarsa. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai ka faɗi buƙatar. Khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw qala ajilihi wa ajilihi, wannan shakkan mai riwaya ne, ajilihi wa ajilihi. Wannan aw qala din ba za ka faɗe ta ba a cikin addu'a. Faqdurhu li, faqdurhu dur, faqdurhu li wa yassirhu li.
Thumma barik li fihi wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, wannan sai ka faɗi buƙatar a nan, sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw qala ajilihi wa ajilihi, fasrifhu anni wasrifni anhu وقدر لي الخير، وقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به، ثم أرضني به. رواية إمام البخاري. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbai yin istikhara a cikin al'amura duka. Da ya ce al'amura duka ana nufin al'amuran duniya, dan al'amura na lahira kamar yadda muka faɗa ba su da buƙatar istikhara. Yace kamar yadda yake koya musu sura a cikin Alƙur'ani. Wannan yana nuna himmar Annabi sallallahu alaihi wasallama akan istikhara din. Annabi ya ce idan ɗayan ku himmatu zai yi wani abu to yi sallah raka'a guda biyu, sallah cikakkiya kenan, ba na farilla ba, ba ana nufin sallah asubahi ba, ba a yin istikhara a cikin asubahi, ana nufin annawafil. Shi yasa ya ce min ghairi al-fariida, min ghairi al-fariida. To wannan gurin na filfilin bayan azhar, na filfilin kafin azhar, na filfilin kafin la'asar, raka'atan al-fajri, na bayan magariba, na bayan isha, duk ana iya yin istikhara a ciki. Ba wai sai ka ware wata nafila ta daban ita ta istikharan ba. Ina fata ana fahimta. Haka Imamu Nawawi ya faɗa. Wana za ka iya istikhara a cikin waɗannan nafilfili na duburar salawat, hatta hiyatul masjidi ma ana iya yin wato istikhara a ciki. Ba wa Allah zabi. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah ina baka zaɓi da iliminka. Ma'ana kaman cewa kake ya Allah ka zaɓar mun, ya Allah ka zaɓar mun wannan abin nan sa a gaba, ka zaɓa mun abin da yake alheri ne. Wa astaghfiruka bi qudratika, ya Allah ina neman ƙudurarka, ikonka, dan komi sai da ikon Allah ko. To bayan wannan kuma kai din ma ya kamata ka nemi Allah ya baka ikon yin abin, ko ba haka ba ne ba? Ka nemi Allah ya baka dama, ya baka ikon zartar da abin, ka sa ina da ikon yin abin. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ya Allah ina roƙonka daga falalarka mai girman gaske. Fa innaka taqdiru wala aqdiru, ya Allah kai kake da iko, ni fa ban da iko. Wa ta'lamu wala a'lamu, Allah kai ne masani mai ilimi, ni ko ban da ilimi ko. Wa anta allamul ghuyub, ya Allah kai ne masanin gaibu, dukkan gaibu kai ka sani, dan wannan al'amari da zan aikata gaibu ne. Allahumma ya Allah in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Allah matuƙar ka san wannan lamari, shine in kunta ta'lam, tunda kai ne ka sani ni ban sani ba. In dai har al'amarin nan ya Ubangiji ka sani, wani al'amarin wai sami hajata, sai ka faɗi al'amarin, kamar ka ce wannan aure da zan yi, wannan kasuwanci da zan fara, wannan ainihin mu'amala da zan yi da wane, sai ka shigar ko da Hausa ne, an gane, ko da Hausa ne duka ka lissafa su, ko bukatun sun kai biyu uku duk sai ka jera su, abu kaza da abu kaza da abu kaza da zan yi. Khairul li, alheri ne a gare ni, fi dini, a addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amari na. Ka duba abin da ake ba Allah zaɓi, ka yi abin da yake zai zama alheri ne gare ka a addininka. Mu'amalar duniya ce amma ba za ta ma illa addininka ba. Mu'amalar duniya ce ba za ta ma illa a rayuwarka ba. Mu'amalar duniya ce ba za ta maka illa a ƙarshen al'amarinka ba. Wannan ƙarshen al'amari sai malam ya ce, mai riwaya ce, au qala ajilihi wa ajilihi, ajil na nan duniya wa ajilihi da kuma lahira. Ajil bil ayn ta farko duniya, ajil mai madda ta biyu tana nufin lahira, mana ƙarshen al'amari na nan duniya da lahira. To ya Ubangiji faqdurhu li, ka kaddarta mun wannan lamari, ka kaddara mun, ka tabbatar da shi. Wa yassirhu li, ka sauƙaƙa mun al'amarin nan, ka sa ya zo cikin sauƙi. Kaga hikima ta annabi ko, in an yadda an baka ɗin to a baka shi cikin sauƙi. Thumma barik li fihi, sannan ka mun albarka a ciki. Dan komi ana buƙatar albarka, duk abin da Allah ya cire mai albarka to sai ga wahala ake, bai da amfani.
Zai baka kuɗi da yawa, kafin mutane kuɗi da yawa, kafi su kadarori, kafi su jari, kafi su kaza, kafi su kuɗi a banki, kafi su yawan shaguna, amma kuma Allah ya zare albarka cikin dukiyar. Sun fi ka nutsuwa, sun fi ka kwanciyar hankali, sun fi ka jin daɗin rayuwar. Ga kuɗin kana da shi amma baka da nutsuwa, kullum kana cikin damuwa, kullum cikin kes, matsala kurum. To shi yasa ka rinka roƙon Allah ya ma albarka a cikin hatta dukiya da kake da ita, ko aiki da kake yi na gwamnati ko na kamfani ko sana'a. Ka ce Allah yi maka albarka a ciki, da wannan albarkar shine za ka ji daɗin abu. Ka sa akwai wanda ake ba su dukiyar amma a cire musu jin ɗanɗanonta da daɗinta. Baya ba zai hau mota ji daɗinta ba sam, ko ya shiga mota sai ji baya jin daɗi. To Allah ya kwashe mata albarka, ga sanyinta da komai amma baya jin sanyi. Subhanallah. Summa barik li fihi. Har ƴaƴa a nemi Allah sa albarka a ciki. A iya ta tara haihuwan, in Allah ya cire albarka cikin ƴaƴan duk su zama ma bala'i. Ga sa haihuwar, kaga wani yana ce yana kukan baya haihu ba, bai da ɗaya, yana cikin damuwa ko. To kai kuma gashi, kai kuma gashi Allah ya baka tarin ƴaƴan amma ya cire albarkar, sai dai su ta saka kuka kullum. To ku nemi albarka a cikin al'amuran. Allah ka mana albarka a rayuwar mu gaba ɗaya. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Allah idan kuma ka san wannan lamari, sai ka faɗi bukatun. Sharrun li fi dini, sharri ne a gare ni wannan lamari, kai ne masani. In dai wani abu sharri ne a gare ni a addini na, ma'ana zai iya baka kuma ya zama ka samu, amma kuma addinin ka ya zama matsala. Wa ma'ashi da rayuwata, wa aqibati amri da ƙarshen lamarina, ko duniya ko lahira. Ajilihi wa ajilihi fasrifu anni, ya Allah ka kautar da wannan al'amari daga gare ni. Kana so amma ka ce Allah ya kautar da shi gare ka, saboda me? Ba alheri ba ne gare ka a addini, ba alheri ba ne gare ka a rayuwa, ba addini ba alheri ba ne a gare ka akan ainihin ƙarshen al'amarinka. Wasrifni anhu, ni ɗin ka kautar da son abin daga zuciyata, ma'ana ka kautar da ni daga kan abin, ka cire mun ra'ayin abin, ka cire mun son abin. Wasrifni anhu, ka kori abin daga gare ni, sannan kuma wasrifni anhu, fasrifhu anni, ka kori abin daga gare ni, wasrifni anhu, ni din kuma ka kautar da ni daga gare shi. Waqdur li alkhaira haythu kana, ka kaddarta mu alheri duk inda yake ya Ubangiji. Ka zo magana annabi malam mai albarka, tunda wannan an ce a raba ka da shi, to ka ce to kuma ya Allah duk inda alheri yake a bani. Summa ardini bihi, sannan kuma ka yardar mun da shi. Idan ka bani alheri ya Allah, ka yarda mun da shi, ka yarda da ni, ka yarda da alherin, sannan ka sa mun in yarda da shi ni ma. Duk abin da baka yarda da shi ba sai ka ji baka da daɗin mu'amala da shi. Yanzu misalin matarka kana zaune da ita, zahiri alheri ne mata, amma in dai baka yarda da matarka ba to sai ka ji wallahi rayuwar ba ta da daɗi. Ɗanka kuna mu'amala da shi a kasuwa ko abin nan, in dai ka ji baka yarda da shi ba sai ga mu'amala ba ta kyau. Yaronka na kasuwa in dai baka yarda da shi ba, kuna zaune din da shi amma sai ga rayuwar ba ta da daɗi. Malamai suka ce wa ma nadima man istakhara al-khaliqa, riwayar Imam al-Bukhari ne wannan hadisin. Malamai suka ce duk wanda yayi istikhara ya ba wa Ubangiji mahaliccinsa zaɓi ba zai taɓa nadama ba. Ka yi abin da ba za ka yi nadama ba bawan Allah, kar ka yi abin da za ka zo ka yi da na sani. A zo a ce wani ku kafin ka yi abin nan ku ka yi istikhara, kafin ka je ka yi wannan harkar ka yi istikhara kuwa. To bai ma san istikhara ba miskini, bai san ma addu'ar istikhara bai sani ba, dan bai je makaranta ba. Wa shawaral makhluqin, duk wanda ya ba da shawara wa abokanan halitta ‘yan uwa, to shi ma baya nadama. Annabi ya ce ai shawara, aka ce idan za ka yi shawara ka nemi masoyinka kai shawara da shi. Duk wanda baka yadda da baka amintu da ƙaunarsa gare ka baka kai shawara da shi. Duk wanda ka je ku kai shawara da shi, to wannan ya nuna cewa fa yana cikin masoya. To kai kuma bawan Allah, duk wanda ya zo ya kawo ma shawara akan wani abu nasa, to ka ɗauka lalle wannan ya ɗauke ka masoyi. Ba a shawara da wanda ba a tabbatar da ƙaunarsa ga mutum ba. Dan ku wani in dai maki ne ka je ka nemi shawararsa to zai kiba ka, ya baka mummunan shawara, ya dage.
Bibiya dan ya halakar da kai. To shi yasa ba a gaggawan shawara da kowa, kuma akwai masu matsala, baya takaita shawararsa. Yau ya je yayi da kai, gobe sai tsallaka ya je da wancan, jibi kuma ka ji shi can ya je yana neman shawara, can ya je sai ya shawara mutum 20 ya shara. To ya za a mutum 20 ra'ayin su ya ɗaya? Bai zai yi ba. Kuma ya za a yi tunanin su ya ɗaya? Bai zai yi ba. Sai ka takaita mutum biyu uku yayi. Amma in yayi yawa to za a buga ma ƙwaƙwalwa, to na je wani kuma ya ce kaza, wani kuma na je ya ce kaza, ni abun na rasa da kai, ka jefa kanka matsala. Yi addu'a ka zaɓi masoyanka mutum ɗaya biyu, kai shawarar su, shikenan. Fatawakkal ala Allah, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. In kai azama kai matukurun kai dogara ga Allah ka tafi kawai. Wa sabbata fi amrihi, kaji abu na uku, baya nadama, wanda in zai yi al'amari sai ya bincika ya bi diddigi, shine sabbata, ka bi ɗaya bayan ɗaya ka tabbatar da ingancin abin, ka tabbatar da haƙiƙanin al'amarin, kakka je ka shiga abin da baka da garanti a kai. Waqad qala subhanahu wa ta'ala, Allah yana cewa wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah, cikin Ali Imran. Allah yake manzon Allah cewa ka rinka shawaran sahabbanka a cikin lamarinka. Gaji ba kai shi annabi, ai Allah zai iya cewa yayi abu directly ko bai da matsala, amma duba girman annabi, duba daraja annabi, an ce shawara. To akwai wanda malam baya shawara a cikin al'amuransa. Ka ji da kyau ya kai bawan Allah, in kai baka da abokin shawara, ka san wani ai yana alfahari, ni ba ban da abokin shawara, ni ban na tashi al'amari na ina yi ne ba na shawarta kowa. Ko mutum ya zo yana dukan ƙirji yana cewa lokacin da na zo yi akwai wanda na nemi shawararsa ne, kamar ka annahu yaftakhiru bi hada, yana alfahari shi baya shawara da kowa. To ka saba Qur'ani kuma ka saba wa rayuwar annabi. Duba dai iya gata